Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da safiya. Wato bayan dogon lokaci da muka ga 'yan uwa sun ɗauka suna ta gwagwarmaya ko kuma suna ta yaƙi akan wannan harkar connexion ko kuma harkar réseau da ke da kwai internet dai ta yi tsada a Niger. Wannan dai gaskiya ne, kowa ya san da wannan, kowa ya san ana faɗi. Sun yi ta ƙorafi ko kuma 'yan ƙasa suna ta ƙorafi, suna ta ƙorafi, ba wani wanda ya saurare su ko kuma a ce babu wani abu. Har yanzu haka su bata cimma ruwa ba. Wannan kamfaninnuka tun lokacin da aka kafa su, akan Hausawa kan ce an riga an baro kyau tun aihuwa. Wato in za a ake shawara ba sai an dawo ba. Lokacin da wa'annan kamfaninnuka suka zo suka aza kamfaninnukan nan, a lokacin da 'yan ƙasa suka zuba hannun jari, tun daga wannan lokaci suka samu wata dama ga wa'annan shugabanni wanda suka wuce, aka ba su dama suke cin karensu ba babbaka, suke azabtar da mutane. Don sabida mi? Akwai intérêt na 'yan ƙasa, akwai kuma tax da suke biya, wanda wannan tax ɗin da suke biyan gwamnati ana suna ba da kiyasin cewa miliyoyin kuɗi suke zubawa, tare da cewar ba a duba kuɗin da suke kwasa a cikin ƙasar. Shi yasa ba wani tausayi da suke ba mutane. Kowa ya san a lokacin da aka buɗe wancan kamfanin na kamfanin nan na farko kamar shi Airtel, tun yana Celtel, akwai wata ƙasa da aka bada labari a cikin ƙasashen Afirka da ya je budawa ya nuna cewa yana son ya buɗa, gwamnatin ƙasar ta samai cewar kar ya wuce ƙa'ida kaza minti 1. Lokacin da Nijar ake yin shi wasan minti 1 dala 60. A lokacin nan ne suka zo Nijar suka ci wata ƙazamar riba kai tsaye, suka sai da wannan kamfanin, suka ƙara saidawa, suka ƙara saidawa. To kaga wannan yanzu kuma an zo har yau dai maganin matsalar bara ita ce ta bana, kukan bara. Wannan kuka an jima ana yin sa. Wannan matsalolin, wannan matsala ce wadda ba a ma sanar da za ta ƙare ba. Domin kuwa, domin mi? Dole ne duk lokacin da kamfani ya zo zai budawa na waje ko na cikin gida, in dai ba gwamnati bane zai zo ya aza prix, ya aza ka'ida ce to kar a wuce kaza, a tsaya a yi ka'ida, a yanda za a yi, a yi mashi sauƙi, shi ma ya ma 'yan ƙasa sauƙi. To ba yanda za a yi bayan nan kaga ai wata nasara. Yanda aka jima ana kokowa akan al'amarin nan, ko in kula ma kamfanin ba su tausaya ma mutane ba, ba su kuma ji tsaya suka yi bayani ba, suka ga dalilansu da ya sa har yanzu suka ƙi ragewa ko kuma abin yake yin tsada, connexion ke yin tsada a Niger kuma ba ta da ƙari. Sun ƙi gayin dalilansu, kuma an ƙi sauraron su, kuma an ƙi ragewa. To don haka ko wani kamfanin kuma aka kawo, to har yau in dai ba ɗauki matakai ba irin wanga wanda kar a je a dawo, ya zamanto an sa prix wanda ya zamanto prix zai yi magani abin a sa ma 'yan ƙasa sauƙi, to har yawa jiya yau ce za a yi. Don haka wannan al'amari ne wanda dole sai gwamnati ta sa baki, ta yi tsaye-tsayen daka akan wajen yin prix.